Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Adam A. Zango ya saba auren yaransa mata, ni ba irinsu bace, in ji Ummi Rahab. Abdul Amart ya ba wa BMB mota. Bayan kura ta lafa ta dambarwar da ke tsakanin jarumi Adam A. Zango da 'yar ɗakinsa Ummi Rahab, Ummi ta yi magana a karo na farko tun bayan fara dambarwar, inda ajiya ta samu tattaunawa da gidan jaridar Daily Trust kan abin da ke tsakaninta da Adam A. Zango. A cikin hirar, Ummi ta bayyana har yanzu tana ɗaukar Adam A. Zango a matsayin uba kuma tana girmama shi, amma kowa ya kama hanyarsa, babu tun sake tafiya tare. Haka zalika ta yi ƙarin haske kan cire ta da yayi a cikin fim ɗin Farin Wata Sha Kallo, inda ta bayyana yana da damar saka duk wanda ya so a fim ɗinsa da cire wanda ya so, ba ta da matsala da hakan. Amma ta danganta haka da kishin kula samarin da take ne, ya kuma so hana ta taƙi hannuwa, ya sa shi yin abin da ya yi. Haka zalika Ummi ta bayyana ita ba za ta iya auren sa yana kamar matsayin uba a gare ta ba, wanda hakan ya gaza fahimta, inda ta ƙara da ya saba auren yaran matan da yake yin fim da su, ita ba haka take ba. Tana da ikon yin yadda ta so da rayuwarta ta tsarin da bai saba wa shari'a ba, inda kuma jarumar ta musanta batun cewa da yayi yana bata tarbiyya, inda har ta bada misali da sanda ya sa ta saka wasu kaya da suka ja mata zagi a fim ɗinsa. A cewar ta, wanda ya haka bai cancanci a kira shi mutum mai nagartar da zai bada tarbiyya ba. Mun samu fassara muku tattaunawar da aka yi da Ummi ɗin da jaridar Daily Trust ta yau, wanda aka yi cikin harshen Turanci daidai fahimtar mu. Ga yadda tattaunawar ta kasance. Wace ce Ummi Rahab? Ummi ta bada amsa da cewa, sunana Rahab Sale Ahmad, wacce aka fi sani da Ummi Rahab a Kannywood. An haife ni a Saudi Arabia kafin na dawo Najeriya wurin dangina ina da shekara 7. Na yi duka karatuna a Kano kafin na shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa ina da shekaru 12. Fim ɗina na farko shine Takwara Ummi. Yayin da mahaifiyata ta so in ci gaba da karatuna, sai na daina fim, na mai da hankali kan karatun. Wanda wannan shine dalilin da yasa aka daina gani na a masana'antar na wasu 'yan shekaru, wanda kuma na dawo na ci gaba da fim a wannan shekarar. Daily Trust, mece ce alaƙa ki da Adam A. Zango? Ummi Rahab, eh, a gaskiya Adam A. Zango tamkar mahaifi yake a gare ni. Duk da abubuwan da suka fara tsakaninmu, ina kallon sa tamkar uba. Ya taimake ni, ya kuma dora ni akan hanyar da na zama jaruma. Duk da abin da ya fara tsakaninmu, ina girmama shi a matsayin uban gidana. Baya ga haka, rayuwa ta cigaba da gudana. Ina da rayuwata, ina da burukan da nake son in cimma. Don haka zan ci gaba da girmama shi a matsayin wanda ya saka ni na san kaina. Daily Trust, za mu iya cewa kenan yanzu babu matsala tsakaninki da Adam A. Zango? Ummi Rahab, ai na riga na gaya muku tun da fari, na gaya muku tamkar mahaifi yake a gare ni, kuma zai ci gaba da kasancewa haka. Baya ga haka, shi ma yana da rayuwarsa kamar yadda nake da tawa. Wannan girmamawa tana nan, amma kowa ya kama gabansa, kowa yana da burinsa, yana da kuma tasa manufar. Daily Trust, da gaske ne ya cire ki daga cikin fim ɗinsa? Ummi Rahab, eh, ya cire ni, amma wannan wani abu ne daban. Yana da damar zaɓar jaruman da yake son ya yi aiki da su, kamar yadda su ma jaruman suna da damar amsawa ko kuma kin amsar tayinsa, ya danganta da yanayin da ake ciki. Tabbas ina ɗaya daga cikin jaruman da suka taka rawa a cikin fim ɗin Adam A. Zango na Farin Wata Sha Kallo, wanda yake haskawa a YouTube, sannan kuma ya cire ni saboda wani dalili na kashin kansa. Amma kuma hakan baya nufin na daina yin fim gaba ɗaya. Ina da wasu damammakin da zan iya ɗauka na ci gaba da aiki na. Daily Trust, shin kina wata nadama bisa ga cire ki da aka yi a cikin shirin Farin Wata Sha Kallo? Ummi Rahab, a'a a'a, ni ko me zai sa ni nadama? Ba ni na roƙi a tsakani ba, kuma ni na ce a cire ni ba. Don haka bani da wata nadama dan an cire ni a cikin fim ɗin. Kamar yadda na faɗa a farko, hakan bai dakatar da ni da kasancewa jaruma ba. Daily Trust, shin akwai wani saɓani ne da ya shiga tsakaninku da Adam A. Zango? Ummi Rahab, idan haka na bin shafukan sada zumunta, ina da tabbacin zaka fahimci abin da yake faruwa. Da fara bana son da ce komai akan lamarin, amma abin da ya faru kamar faɗan cikin gida sai ya fito shafukan sada zumunta. Ban so na ce komai ba, amma cikin ikon Allah, Allah ya kawo mutanen da ban ma san su ba suka tsaya min a lokacin da magana ta fito idan duniya. Lamarin a hankali ya dinga girman da har sai da manyan mutane masu matuƙar kima a ciki da wajen masana'antar suka shigo cikin sa. Wanda hakan shi ya kai ni ga wallafa wani rubutu a shafukan sada zumunta, wanda kuma ban yi hakan don cin zarafi ko muzanta wani ba. Daily Trust, da gaske ne kin gaya wani a cikin abokanki cewa Adam A. Zango yana kishi a kanki? Ummi Rahab, eh, da gaske na faɗa wasu daga cikin abokanai na cewa ina samun matsala da Adam A. Zango saboda na yanke shawarar fara soyayya da wasu samarin, wanda ta iya yiwuwa hakan ne yasa yake kishi. Adam A. Zango ya yi ƙoƙarin hana ni, amma na tabbatar masa da cewa ina da ikon gudanar da rayuwata. Shi kamar mahaifi yake a gare ni, wanda hakan ya sa ya fasata. A lokacin da ya tabbatar da na shirya gudanar da rayuwata da kaina, yadda addini na da al'adata suka aminta, ya bayyana cewa kin zaɓi ki rayuwa ta rashin tarbiyya. Shin da gaske ne? A'a, ba haka ba ne. Kawai dai a dalilin na ƙi aurensa ne a kasancewar ina ganin sa kamar mahaifina. Wannan kawai shine, babu wani abu bayan haka. Kar ka daɗa, kar ka rage. Na yi ƙoƙarin fahimtar da shi halin da ake ciki. Kai, duniya ma za ta iya tabbatar da yana da wannan aƙidar ta auren ƙananan 'yan matan da yake aiki da su. Amma ni ba haka nake ba. Ina tare da shi tun sanda nake da ƙarancin shekaru har zuwa wannan matakin da nake kai. Kuma ya taka rawa irin ta mahaifi a gare ni. To ta za in aure shi? A'a, ba zan iya ba. Maganar rashin tarbiyya kuwa, Adam A. Zango bai kasance mai bada tarbiyyar addini da al'ada ba. Wani al'amari ya taɓa faruwa a lokacin da nake cikin fim ɗinsa. Ya saka ni saka wasu kaya a fim ɗin da mutane suka dinga zagi ni akan cewa kayan sun bayyana tsiraici na.
Wannan kayan sun jawo maganganu da tsangwama wanda har ahalina na Kano suka yi yunƙurin hana ni yin fim in har na ƙara saka irin wayannan kayan. Yanzu ku gaya min, irin wannan mutumin shine za a iya ɗauka wanda ke ba da kyakkyawar tarbiyya ko nagarta? Amma dai lokaci zai tabbatar da waye mai gaskiya ko waye mai ƙarya a cikin lamarin. Mun raba hanya ba wai akan rashin tarbiyya ba. Ya cire ne kawai a cikin fim ɗinsa saboda yana kishi. A sauƙaƙe, wannan shine kawai dalilin. Daily Trust, shin da gaske kin jawo mutane da yawa cikin wannan sa'insa? A'a, ba haka ba ne. Masoyana da dama sun fahimci cewa an zalunce ni, wanda hakan yasa suka ɗauki matakin kare ni da yaudara da kasafin da ake jinginawa daga gare ni daga waɗanda suke ganin cewa ban kyautata wa Adam A. Zango ba saboda na guje shi. Wanda wannan shine ya jawo mutane da dama daga ciki da wajen masana'antar, wanda suka yi ƙoƙarin kawo zaman lafiya da ba da kariya ga duk wanda suka ga dama. Wanda wannan shine dalilin da ya saka lamarin ya zama babban abin cece kuce, har wasu suke tunanin cewa ni nake jawo mutane cikin rigima. A safe yau mashirin shiri kuma mai ɗaukar nauyi Abdul Ahmad Mai Kwashewa ya gwangwaje jarumi Bello Muhammad Bello da kyautar mota fara kal kuma sabuwa dal, inda ya bayyana a shafinsa na Instagram yana mai mika saƙon godiya ga Mai Kwashewa.
Zan hau doki in goya ki, zan kwashe maki. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala, dukkan yabo kuma su tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
inda yake haɗa mu da wanda sanadiyar ƙaunarsa da soyayyar shi muke haɗuwa da bayan Allah mutanen kirki. Abdul Ahmad Mai Kwashewa, thank you very much for this wonderful gift. Gode, Allah ya saka alkhairi. Ba ka so a faɗa amma dole ka yi haƙuri, saboda Allah ma da kanshi da ba neman appreciation ɗin ba zai ƙare shi da kuma ba, ya ce in na baku kuka gode zan ƙara muku. Saboda haka ni na Allah ya kawo ka ka bani, na gode, na gode, na gode Abdul Ahmad. Kuma Ubangiji Allah ya sa ni ma na ba wasu da yawa nan gaba. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara arziki, ya ƙara rufe asiri. Allah Ubangiji, Allah ya sa ka fi haka, Allah raba ka da sharrin komai da kowa. Na gode duk wanda suka taya farin ciki, thank you very much. Allah ya saka alkhairi. Wayanda ba su samu chance ba ko kuma suka dan manta, duka Allah ya mana albarka, Allah ya azurta mu baki ɗaya.
Amin dan hasken annabi da alkhairi. Garkuwan matasa.
A nan kuma wani labari ne mai taɓa zuciya da ya faru ga wata baiwa Allah a TikTok da ta mutu bayan ta gama tafka ta'asarta a dandalin, kuma an rasa yadda za a yi a rufe shafinta domin ba wanda ya san password ɗinta. A yayin da wani bawan Allah yake nasiha ga 'yan matan da ke zubda mutuncinsu a dandalin TikTok, ya kawo labarin cikin alheri.
TikTok a arewacin Najeriya, especially arewacin ɓangaren Hausawa Hausawa ɗin nan, abin ba a cewa komai. An gurɓata shi, an lalata shi, mata suna baɗala, maza suna abubuwan da suka ga dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin na yi bayani, bari in fara baku wani labari da ya faru a nan TikTok. Akwai wata yarinya musulma wacce take TikTok, tana videos, ta sa ɗamammun kaya, ba hijabi ba mayafi, ko tana rawa, tana nuna ma duniya jikinta. Ita wannan yarinya sai Allah ya mata rasuwa. Amma abin mamakin shine, wallahi bayan rasuwan yarinyar nan, videos ɗinta sai trending suke. Ta yi baɗala, ta yi iskanci a TikTok, ta yi posting ba ta yau, amma kuma wallahi videos ɗin suna trending. Sai abin yake damun yan uwanta, gashi ba su san password ɗinta ba, balle su goge videos ɗin, balle su delete account ɗin, ba su san password ɗin ba. Abin ya ringa damun su, sai suka tuntuɓi TikTok akan dan Allah san yadda za a yi a goge account ɗin gaba ɗaya. To wannan shine abin da ake tsoro. Ka zo ka yi abin da bai dace ba, mutane suna kalla, duk wanda ya kalla, wallahi tallahi billahi alazim, kana da kaso na zunubi, kina da kaso na zunubi. Duk abin da kai wanda ba daidai ba, wani ya zo ya kalla, ko bayan baka nan, ka dinga samun zunubi kenan har zuwa ranar tashi alkiyama, duk wanda ya kalla. Yanzu a ce wai Hausawan mu ne yanzu muke da irin wannan ɗabi'a, Hausawa fa, 'yan arewa, to ina amfani irin wannan? TikTok has become very toxic. It's a very toxic place, wallahi tallahi billahi alazim. Kuma inda muka samu matsalar nan shine kwaikwayon Turawa. Mun ga Bature yayi abu, sai mu ce za mu kwaikwaye shi. Dan yanzu abin da duniya take gani shine wayewa, shine kwaikwayon Bature. Wai wannan shine waye. In ba ka kwaikwayon Bature, to kai baka waye ba. Baturen da in yi kashi baya wankewa, sai dai ya goge da toilet paper, wai shine wai zai koya maka wayewa? Fi sabilillahi, to an ci baya ko an ci gaba? Wallahi an ci baya. Saboda haka jama'a, in ba mu kan mu faɗa ba, wanda ya ji ba ya ƙi gani ba, jiki magayi in ji Bahaushe. To haka jama'a, dan Allah mu yi ƙoƙari mu dinga yin abubuwan da ya dace. Duk wani abin da ka san ya saba ma addinin ka, ya saba ma al'adanka, al'ada ne da kuma ɗabi'u na Turawan yamma, menene haɗin ka da shi? Ka riƙe addinin ka, ka riƙe al'adanka, shine naka. Wallahi billahi al'azim.
Daga ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi ingantacce inda yake cewa dukkanin al'ummata za su samu rahamar Ubangiji face waɗanda suke aikata sabo a fili. Kowa da ka sani zai samu rahamar Allah face waɗanda suke aikata sabo a fili, wanda suke bayyana sabo. Kowa fa na yin saɓon nan, amma wani in yayi sai ya ɓoye, wani sai ya bayyana. To wanda yake ɓoyewan a idan Allah ya fi wanda yake bayyanawan. Wanda yake bayyana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai ma samu rahamar Ubangiji ba. To wani asara ce tafi wannan? Dole ne sai an fito fa an yi da'awa, because personally I can't do it alone. Akwai wani daga suna ƙoƙarin da'awa, masha Allah, kamar kai da kai wannan magana, you can come out and continue speaking, falillahi alhamd. Akwai irin su Young Ustaz da sauransu da suke ƙoƙarin yin da'awa. A fito ne gaba da ai da'awa, in baka ba wallahi the worst is yet to happen. Allah dai ya samu dace. Wassalamu alaikum.